بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A wannan shi darasinmu na 11 a wannan littafin mai albarka, Sahihul Muslim, inda za mu tashi babun ya zo ya mana bayani tafadul ahlil imani, fifikon ma'abuta imani, fihi a cikin shi, war jahana ahlil Yaman fihi, da rinjayar da mutanen Yaman a game da ƙarfin imaninsu da kuma hikimarsu da iliminsu. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة خائي ولسندي. Isnadi zai juya, zai bayani wasu shehannai wanda kuma ba su tare da waɗannan shehannan. Yace haddasana Ibnu Numairi haddasana Abi ha wal sanadi. Zai ƙara bayanin wasu shehannai daban wanda kuma ba su tare da su Abu Usama, sannan kuma ba su tare da su Ibnu Abi Numairi, amma kuma duk suna da hadisi da wa haddasana Abu Quraibi haddasana Ibn Idrisa, kulluhum dukkan su, an Isma'ila ibn Abi Khalidi wal sanadi. Isnadi zai juya, zai bayanin wasu shehannai kuma daban. Wa haddasana Yaya bin Habibi al-Harisi wal lafz lahu haddasana Mu'tamiru an Isma'ila qala, ya fada, sami'tu Qaisan, ya ce naji Qaisu, yarwi, ya ruwaito shi kuma an Abi Mas'ud, ga Abi Mas'ud, qala, ya fada, ashara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi yadihi, manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi yayi ishara da hannunsa nahwal Yaman, sasannin Yaman. Faƙala, ya faɗa, ala ma'ana na innal imana hahuna, ya ce imani hahuna, yana a nan, yana ishara da Yaman kenan. An gane ko? Wannan kenan. Ƙala, ya faɗa, ala innal imana hahuna wa innal qaswata, ya ce kekeshewan zuciya kuma, wagilazatul qulubi, da kaushin zuciya, fil faddadina, ya tabbata ga masu ɗaukaka murya akan raƙuma da masu kiwon dabbobi kenan, inda usul aznabil ibili, nan ga asalin bindin raƙumi. Wannan kenan. Haisu ya la'u ƙarnar shaidani, a ta inda kahon shaidan nan ne zai fara tsankayewa, fi Rabi'ata wa Mulara, a yankin Bani Rabi'a da Mulara. An gane ko? Wannan kenan. حدثنا أبو الربيع الزهراني أنبانا حماد حدثنا أيوب حدثنا محمد عن أبي هريرة قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa, ja ahlul Yaman, yace mutanen Yaman sun zo, hum arqa abidatin, su ne fi taushin zuciya. Al-imanu, yace imani dai yamanin bai yamani, wal fiqhu, ga fiqhu yamanin na mutanen Yaman, wal hikmatu, ga hikima yamani, yace na mutanen Yaman. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي هاي والسندي وحدثني عمرو الناقدي حدثنا إسحاق وابن يوسف الأوزاقي كلاهما دكان سو عن ابن أوفي عن محمد عن أبي هريرة قال فلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله. Manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya zo da misalin wannan hadisi. To ba zai maimaita hadisin ba, amma waɗannan suna da misalin wannan hadisi da ya gabata. Wa haddathani Amrun Naqidu wa Hasan al-Halwani qala, sun faɗa, haddathana Yaqub wa ibn Ibrahim ibn Sa'di haddathana Abi an Sali an al-Araji qala, ya faɗa, qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ya faɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa, atakum ahli Yaman, mutanen Yaman sun zo muku, hum, yace su ɗinnan, al'afu quluban, su ne mafi ninkin zuciya, wa araqu abidatun, kuma fi al'afu quluban, mafi raunin zuciya, wa araqu abidatan, mafi kuma sirrin zuciya. Alfiqhu fiqhu dai yamanin irin na mutanen Yaman, wal hikimatu, ga hikima, yamaniyatin na mutanen Yaman. Haddasana Yaya Ibnu Yaya qala, ya faɗa, qara'tu ala Malikin, yace nayi karatu wurin Imam Malik.
Wannan ya ɗauko Muwaɗɗa kenan. Idan ka ji Muslim ko Buhari ya ce wa qara'atu ala Malikin, na yi karatu wurin Imam Malik, to ba su ma yi zamani ɗaya ba, tsakanin sama da shekara 100 ne da wani abu. To lokacin babu wani littafin da za su duba su kalla su kafa hujja da shi irin Muwaɗɗa Malik. Sai yasa wasu malamai su ganin Muwaɗɗa Malik tana gaba da Buhari da Muslim. Gani saboda in kana karanta Buhari ko kana karanta Muslim, sai ka ji na cewa wa qara'atu ala Maliki, qala ya faɗa qara'atu ala Maliki ana bi Zinadi an al-Araji ana Abi Hurairata an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya faɗa rasul kufri, asalin kafirci dai nahwal mashriqi, sasannin inda rana ke fitowa, wal fakharu da alfahari kuma wa la'un da girman kai fi al kaili yana gama abuta da wakai wal iblan da raquma al faddadina masu ɗaukaka murya su ne masu kiwon dabbobi kina al wabari ma abuta raquma wasakinatu natsuwa kuma ta tabbata fi al ganami ga ma'abuta akuyoyi. Wa haddathani Yahya ibnu Ayuba wa Qutaybatu wa ibn Hujr an Isma'ila ibn Jafarin قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل قال أخبرني الآلاء عن أبي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كاغا من الله إرادة من شاء الله tabbata gare shi ya faɗa قال ya faɗa al-imani imani dai yana manin na mutanen Yaman, wal kufur ya ce kuma kafirci kuma qibalal mashriq yana asasanin da rana ke fitowa, wa sakinatu natsuwa ta tabbata biya ganami ga mabuta akuyoyi, wal fakaru alfahari kuma wa riya'un da riya ilfar daɗi na ya tabbata ga masu ɗaukaka murya su ne alal kaili mabuta da wakai wal mubarin da raƙuma. Wa haddasani Harmalatu bin Yahya abarana Ibnu Wahabi qala abarani Yunusu an Ibn Shihabin qala ya fada abarani Abu Salmata ibnu Abdurrahmani anna Aba Hurairata ce kaga Aba Hurairah qala ya fada sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da min can Allah ya tabbata gare shi kule yana fada al fakaru alfahari dai wal huwa la'u da girman kai fil faddadina ya tabbata ga masu ɗaukaka murya su ne ahlul wabar ma'abuta raƙuma, wa sakinatin natsuwa kuma ta tabbata fi ahlul ganami ga ma'abuta akuyoyi. A wannan kenan kaga sabanin waɗancan. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي أخبرنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري بهذا الإسناد يا ذو الإسناد مثله سالم wancan hadisi. Wa zada ya faɗi ƙarin shi ya ƙara arwaya shi al'imanu yamani imani da yamani na mutanen Yaman, wal hikimatu ga hikima kuma yamani ya ce irin ta mutanen Yaman. Kaga annabi ya musu taskiya kenan, yayi taskiya ga mutanen Yaman. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أخبرنا أبو اليماني عن شعيب عن زهري حدثنا سعيد بن المسيب أن أبا هريرة قال فدا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ناجي من الله tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi kula yana faɗa ja ahlul Yaman, mutanen Yaman sun zo. Annabi ce hum su ɗin nan araku su ne fi taushin abidatan zuciya wa abu mafi raunin quluban zakata. Imani imani dai yamanin bai yamani, wal hikimatu hikima dai yamani tun bai yamaniya, wa sakinatu as-sakinatu natsuwa ta tabbata fiya da ganami ga mabuta dabbobi akuyoyi kenan. Wal fakharu shi kuma alfahari wal khuyala da girman kai ya tabbata fil faddadi na ga masu kiwon raƙuma su ne masu ɗaukar kamar yaki na al wabari mabuta raƙuma taballa madal shamsi sasannin da rana take tsinkayowa. Wa haddasana Abubakar bin Abi Shaybata wa Abu Kuraib qala sun fada haddasana Abu Muawiyah al-Amashi ana Abi Salihi ana Abi Hurairah qala fada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ira da min Allah tabbata gare shi ya fada atakum ahli Yaman, mutanen Yaman sun zo muku, hum alyanu quluban su ne fi taushin zakata, wa raqu abidatin mafi taushin zuciya, al-imani imani dai yamanin bai imani, wal hikimatu ga hikima yamani ce irin ta mutanen Yaman. Rasul kufri kaga asalin kafirci ainihin kawon kafirci ibarar mashiriki ya tabbata inda rana ke fitowa. Wa da sani Kutaibatu bin Sa'id wa Zuhair bin Harbin qala ya fada da sana Jariru an al-Amashi bi hadha al-isnadi yana da wannan isnadin wannan hadisi. Walam yazkur sai dai shi bai ambata ba isnadin shi bai ambaci rasul kufri kibar mashiriki ba, shi bai faɗi wannan kalma ba cewa asalin kafirci yana a sasannin mashriqi inda rana ke ketowa. Wa haddasana Muhammad bin al-Musanna haddasana Ibn Abi Adi wal sanadi isnadi ya juya. Wa haddasani Bishr bin Khalid haddasana Muhammad yani ibn Ja'far qala sun fada haddasana Shubatu an al-Amashi bi hadha al-isnadi suna da isnadin hadisi irin wannan misal hadisi Jariru misalin hadisin Jariru. Dukkan su waɗannan Sun zo da misalin hadisin Jariru. A wazada, amma ya ƙara, wal fakaru, ya ce alfahari, wal khuyala, da girman kai, fi ashabil ibil, ya tabbata ga mabuta raƙuma, wasakinatu, natsuwa kuma, wal waqaru, da natsuwa, fi ashabi sha'i, ya tabbata ga mabuta akuyoyi. Wa hadathani Ishaq ibn Ibrahim akhbarna Abdullah ibn al-Haris al-Makrami ibn Jurayj qala akhbarani Abu Zubairi annahu sami'a, ya ji Jabir bin Abdullahi, Jabir bin Abdullahi ya kule na faɗa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya faɗa, gilazul qulubi, kashin zuciya, wal jafa'in, da wauta, fil mashriq, yana ga inda rana ke ketowa, wal imanu, imani ko fi al Hijaz, ya tabbata ga mutanen Hijaz. Babu ya zo wani bayanin annahu, cewa shi, la da kullu jannata, ba mai shiga aljanna, illa mu'minin, sai dai mumini, wa anna muhabbatul mu'minina, kuma san mu'minai, min imani, yana daga imani. Babu zai bayani akan ba mai shiga aljanna sai mumini. Duk mutumin da ba mumini ba ne bai shiga aljanna ba, kuma san mumini yana daga alamar imani. Wa anna bisha'i salami, kuma daidaita sallama tsakanin mutane, sababin lusuliya, shine dalilin na tabbatan wannan imani. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, da Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun imani, wala tu'minu, kuma za ku yi imani ba, hatta tahabbu, har sai kun yi soyayya, kun so junanku. Awala adullukum, shin ba zai muku nuni ba, ala shay'in, abusa abin da idza fa'altumuhu, idan ku aikata shi, tahabbaitu, za ku soyayya? Annabi ya ce ta afshu salama bainakum, ku daidaita sallama tsakaninku. To kuna daidaita sallama tsakaninku, za ku so juna, kuma tana tafiyar da gaba, tana ƙara soyayya da zumunci da ƙaunar juna. Haka kuma ƙin yinta tana haddasar da gaba da ƙin juna da ƙiyayya. Allah ya kiyaye. Babun haddasani Zuhair bin Harbin an ba'ana Jariru an al-Amashi bi hadha al-isnadi qala, fada, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya fada, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda ne na jami shi, la tadkhulul jannata, ba ku shiga aljanna ba, ta tumina, sai kun yi imani. Bi misali hadisi Abin Muawiyata, ya zo da misalin hadisin Muawiya wa Waki'un doki. Wannan hadisi iri ɗaya ne, sai dai zuwa wannan ƙarshen lafazin hatta tuhabbu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altum tahabbtu afshu salamu bainakum. To har zuwa ƙarshen wannan hadisi dai shi ma Zuhairu ya zo da wannan hadisi. Babu ya zo bayanin addini, anna dina, shi addini, annasiyatu, nasiha ne. حدثنا محمد بن عباد المكي حدثنا سفيان قال فدا قلت نا فدا لسهيل إن أمرا كاغا أمر حدثنا زنتر دنو أن لقاقائي أن أبيك قال فدا ورجوت نا قونشي أن يسكت أني رجلا أسرين من da wani mutum da. قال فدا فقال سمعت, ya ce na ji shi ne, min allazi sami'ahu, daga wanda yaji samino daga gare shi, shine abi, babana, kana sadiqan lahu, abokin shi ne, bisham, a kasan Sham. ثم حدثنا سفيان عن سهيل عن عطاء بن يزيد عن تميم الداري أن النبي صلى الله عليه وسلم, kaga manzo Allah tsira da min Allah ya tabbata gare shi, kala fada, addinu, addini dai, annasihatu, nasiha ne. Kullu maka fada, liman, gawa? Kala ya fada, lillahi, ga Allah, wa likitabi, da littafin Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wala yummatul muslimin, da shugabannin musulmai, wa matim, da shugabannin su. حدثنا محمد بن حاتم حدثنا محمد بن مهدي حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن عطاء بن يزيد الليثي عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم. An zo an so ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi misali da misalin wannan hadisi. To shi ba zai maimaita ba saboda suna da hadisi irin wannan wanda ya gabatu. To shi Muslim bai maimaita hadisi, sai dai in ya kawo maka isnadi sai ce to misali. Wa haddathana Umayyatu bin Bistam haddathana Yazid, yani ibn Zuray'in, haddathana Rawu huwa ibn al-Qasim haddathana Suhail ana Ata ibn Yazid sami'ahu, ya ji shi, huwa ya hadisi, yana zantarwa Aba Salihin, yana zantar da Aba Salih an Tamimid Dari an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya so ga manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi misali da misalin wannan hadisi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال فدا بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na yi mubaya da manzo Allah tsira da mincin Allah shi tabbata gare shi, ala ya kami salati, akan tsaye da sallah, zan tsaye da sallah, wa ita zakata, zan ba da zakka, wa nusi, zan yi nasiha da kulli muslimin, ga dukkan musulmi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير قالوا sun faɗa حدثنا سفيان عن زياد بن علاقة سمع جرير ابن عبد الله، ya ji Jarir bin Abdullahi ya kula yana faɗa bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na yi mubaya ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, alal muslimi, akan zan yi nasiha da kulli muslimin, ga dukkan musulmi. حدثنا سريج بن يونس ويعقوب الدورقي قال sun faɗa حدثنا هشيم عن سيار عن شعبي عن جرير قال faɗa bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na yi baya ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, Allah sami akan ji wa da'atin da biyayya, falakana ni ya laƙana mini fi mastadata, ga abin da nake yi ko wannusi ya ce mun da nasiha ala kulli musulmin, ga dukkan musulmi. Kala Yaqubu, Yaqubu ya faɗa fi riwayati, a riwayansa, kala ya faɗa haddasana Sayyaru, yaro ya zantar da mu. Wannan shine karken darasinmu na wannan littafi mai albarka Sahih Muslim. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba inda za mu tashi a darasi na 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.